بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina maraba da wannan lokaci. Ina muku maraba a wannan institution, a Abu Yasir Institution, wannan institution da yake zuwa muku da daɗaɗɗen shirye-shirye kala-kala wanda suke da fa'idodi matuƙa da amfani. A yau zan gabatar muku da karatun fiqhul asma, zan gabatar muku da karatun Asma'illahi Husna, sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko kuma in ce sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na farko ya kamata mu san cewa mu bayin Allah ne, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai halicce mu ba sai don mu bauta masa. Haka Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma cewa: "Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutane da aljanu ba face sai don su bauta mu. To saboda haka, tunda haka ne abin da Allah ya sa ya halicce mu, to dole ne mu binciki yaya za mu yi mu bauta masa. To ɗaya daga cikin hanyoyin sanin yadda ya kamata bawan Allah ya bauta wa Ubangijinsa bisa hanya madaidaiciya, bisa tafarkin Manzon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa tafarki madaidaici, shine cewa ya san Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanin Allah kuma Subhanahu wa Ta'ala, abin da ake nufi da shi shine ka san siffofinsa da sunayensa. Sanin siffofin nan nasa da sunayensa, za ka samu wannan ilimin ne ta hanyar littafinsa mai girma. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa ashe sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala abu ne mai mahimmancin gaske, saboda ya ƙunshi fa'idodi da yawa, kuma shi ne asasin sanin addini, da kuma da shi ake dogaro wajen fahimtar addini yadda ya kamata. Sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kimsawa mutum jin tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala a zuciyarsa, wanda wannan shi zai sa mutum ya kauce wa saɓon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala da siffofinsa su suke sa mutum ya ga girman Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma idan ya ga girman Allah Subhanahu wa Ta'ala zai samu nutsuwa a zuciyarsa, ya sani lalle cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi ya cancanci a bauta masa ba wani ba. Sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala yana dasa wa mutum taƙawar da take hana shi ya saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda zai gina masa wa abin da ake ce ma wazi'uddini. Wazi'uddini wani abu ne wanda mutum yake samunsa a zuciya na girmama Allah, wanda ya sa duk lokacin da ya zo zai saɓa wa Allah zai tuna da cewa Allah yana ganinsa, sai ya fasa saɓa masa. To idan mutum ya kai wannan matsayar, to zai zama bawan Allah, waliyin Allah, Allah kuma zai kare shi daga duk wata hanya da za ta dilmiyantar da shi ko za ta kai shi zuwa ga ɓata. Sanin sunayen Allah da siffofinsa yana ƙara nuna mana girman Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar, musamman idan mutum ya san sunayensa da siffofinsa, zai fahimci cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala lalle shi ya cancanci a bauta masa. Musamman idan mutum ya ga halittun Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ya ga rana, ya ga wata, ya ga dare, ya ga yanda yini yake kasancewa, to lalle zai san cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi ya cancanci a bauta masa ba wani ba. Sannan sanin sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sa mutum ya fahimci cewa eh, lalle wajibi ne ya gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin, ko kuma in ce hanya mafi mahimmanci wacce take nuna cewa lalle ɗan adam yana yi wa Ubangijinsa godiya, shine bin tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Wannan zai sa mutum, idan mutum ya san cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shi ya halicce shi, ya azurta shi, ya ba shi cikakkiyar lafiya, ya kare shi daga duk wani sharri, to lalle ko zai san cewa ashe Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya cancanci a bauta masa. Shi yasa idan muka zo muka duba wannan kashe-kashen da malamai suka yi na tauhidi, cewa da akwai tauhidul uluhiyya, da akwai tauhidul rububiyya, da akwai tauhidul asma'i was sifat. To shi tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat suna da alaƙa. Dama ana ce musu tauhid Al-ilm a gurin waɗansu malaman. To abin da yasa ake ce musu tauhidul ilm, ai tauhidi ne na sani da fahimta da imani. Sannan kuma lokacin da mutum zai yi aiki da su shine lokacin idan ya zo, shine ɓangare na uku ko kuma kisimi na uku a wajen kashe-kashen da malamai suka shine tauhidul uluhiyya. Idan ka san cewa Allah Ubangiji subhanahu wataala shine ya halicce ka, shine ya azurta ka da wannan ni'imomin, sannan kuma bayan haka ka zo ka san siffofinsa da sunayensa masu yawa wanda ya ambace su da kansa a cikin alƙur'aninsa mai girma, to za ka san cewa lalle shi ya cancanci a bauta masa. Kuma tauhidul uluhiyya natija ne na tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Idan baka san tauhidul rububiyya ba, baka san tauhidul asma'i was sifat ba, baka san Allah ba, baka san ayoyin Allah ba, baka san siffofin Allah ba, baka san sunayen Allah ba, to babu yadda za a yi ka ji nutsuwa a zuciyarka wacce za ta taimaka ma wajen ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Sanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna lalle mutum idan ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, wannan yana nuna cewa lalle bai kafirce wa ni'imar Allah ba kuma bai butulci ba. Wanda kuwa bai san sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ba, to kwa lalle dole ya bijire, ya butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi tafarkin shaitan. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa mahimmancin cewa duk musulmi ya kamata ya san wannan ilimin na sanin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa yana da sunaye a cikin alƙur'aninsa mai girma. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kaga a ƙarshen ayar da ya ce fad'uhu biha, ya nuna mana amfanin sanin sunayen nasa. Ashe idan ka san sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa, sai ka bauta masa da wannan sunayen. Ta ina muka gane haka? Da ya ce fad'uhu biha, tunda fad'uhu biha, ku roƙi Allah da su. To roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ai ibada ce. Kaga ashe cewa wannan ya nuna mana cewa ashe Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, kuma shi yasa shi da kansa ya ba mu umarnin cewa mu bauta masa. Da ya ce walillahi al-asma'ul husna, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa, sai ce fad'uhu biha, kenan mu roƙe su da mu roƙe shi da su. Kaga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bauta ce. Bautar Allah, bauta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Sannan kaga da ya ce fad'uhu biha, wannan umarni ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu akan cewa mu bauta masa, kamar yadda ayoyi daban-daban ya faɗa mana cewa shine abun bauta kuma shine za a nemi taimako a roƙe shi ya yaye wa mutum duk abin da yake damunsa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce fad'uni astajib lakum, afwan, ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa, ku yi addu'a zan amsa addu'ar ku kuma zan biya muku bukatunku. To duk wannan abubuwan mutum ba zai san su ba kuma ba zai yi su bisa tafarkin manzon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora mu akai ba, sai idan ya san sunayen Allah da siffofinsa. Sannan sanin sunayen Allah da siffofinsa yana nuna mana siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sanin wannan siffofin na Allah subhanahu wa ta'ala za su ƙara sa ka ka nutsu da cewa lalle wannan addinin da kake kai addini ne na gaskiya, saboda ga dalilai nan daban-daban wanda suka nuna cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangijinka kuma shine ubangijin talikai gabaki ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ayoyi daban-daban a siffofinsa kaga ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya san duk abin da muke aikatawa kuma yana ganin mu, yake cewa wallahu bima ta'maluna basir, duk abin da kuke aikatawa Allah yana ganin ku. To idan ka san cewa Allah yana ganin ka, ka san cewa Allah yana ji, yana jin duk abin da kake yi a kowane lokaci, kuma ka san cewa yana ganin ka, kuma ka san sunayensa da siffofinsa, kuma ka san cewa ya wajabta ma ka bauta masa, kuma wannan ka zama kana da ilimin sanin sunayensa da siffofinsa da kuma sanin ni'imomin da ya ma, to wannan duk zai kai ka wayannan abubuwan suka taru a zuciyarka, dole zai kai ka zuwa ga abu ɗaya, shine cewa Ka ji kunyar Allah lokacin da shaidan zai ziga ka ka bauta masa. To idan ka aikata wannan, an samu takawa a zuciyarka, wacce wannan takawar ita ce ake kira da wazi'uddini da kuma tazkiyatin nafs, wanda zaka tsarkake zuciyarka daga san bin zuciya, ya zamanto umarnin Allah subhanahu wa ta'ala su ne abin da kake la'akari da su wajen duk lokacin da ka tashi kai niyya za ka aikata wani abu. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka ka aikata shi za ka aikata, duk abin da ya hana ka to dole ka hannu. To wannan yana nuna cewa ka zama mutumin kirki. To saboda haka ya zama wajibin mutum ya san sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya san siffofinsa. Sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake nuna mana mahimmancin wannan ilimin cewa idan muka duba Alƙur'ani mai girma, idan muka kasa shi a kashi biyu, a kashi uku, za mu ga kashi biyu a cikin Alƙur'ani za mu ga duk ambatan Allah ne da kuma faɗin siffofinsa. Don zai yi wuya kaga wata aya ba ta yi nuni zuwa ga siffar Allah subhanahu wa ta'ala ko sunayensa ba. Shi yasa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya saukar mana da Ayatul Kursi, aka ce ita ce aya mafi albarka kuma mafi girma a cikin Alkur'ani mai girma. Me yasa aka ce haka? Saboda ta ƙunshi sunayen Allah da siffofinsa. Haka kazalika da aka abin nan, qul huwallahu ahad, Suratul Ikhlas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'dilu thuluthul Qur'an, ta yi daidai da kwatan Alkur'ani. Me yasa aka ce haka? Saboda ita ma ta ƙunshi sunayen Allah da siffofinsa. Kaga aka ce qul huwallahu ahad, ya kai manzon Allah subhanahu wataala, ka gaya wa mutanen ka cewa Allah fa shi kadai ne, qul huwallahu ahad. Sannan aka ce Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, kaga bai haihu ba kuma ba a haife shi ba. Kaga shi Allah subhanahu wataala a nan gaba ɗaya abin da ayan ta nuna siffofinsa ne subhanahu wataala. Qul huwallahu ahad, kuma ka san ka gaya wa mutane, ya kai manzon Allah, Allah subhanahu wataala shi kadai ne, ba shi da makamanci. Shi yasa a can aka ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ba abin da yake kamanceceniya da shi, shi kadai ne, kuma ba shi da mahaifiya, ba shi da ɗa, shi kadai ne, kuma ba abin da yake kama da shi, kuma yana ji yana gani. Kaga wannan siffofin Allah ne subhanahu wataala, shi kadai ya kadaita da wannan siffofin. Abu mai mahimmanci da ya kamata a yi la'akari da shi idan ana magana akan sanin sunayen Allah subhanahu wataala da siffofinsa shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a wajen sanin siffofin Allah subhanahu wataala da kuma aiki da su. Ahlus sunna wal jama'a sun yi magana akan cewa idan mutum ya san siffofin Allah subhanahu wataala, to ya kamata ya yi imani da wannan siffofin, sannan ya tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala wannan siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya tabbatarwa kansa su a cikin Alƙur'aninsa. Ya tabbatar da su ba tare da ya yi abin da ake ce ma takyifi ba. Takyifi shine ya yi ta bincike, yana ƙoƙari ya ce ta yaya kaza ya faru. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mana Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. To tun da ya ce Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, ya kamata mu yi imani da kan cewa eh, ya daidaita akan al'arshinsa bisa ƙudurarsa da hikimarsa. Kai kuma bawansa, me ya kamata ka yi? Kai imani da wannan shi kaɗai, ba sai kana tambaya ba ya al'arshin yake, kujera ce ko ba kujera ba ce, ya yake, to yaya ya daidaita akan wannan al'arshin, ba ruwanka da wannan. Yawa, shi yasa idan za ka yi irin wannan binciken to zai kai ka ga ɓata. Shi yasa muka ga al'ummomi da yawa sun ɓata saboda binciken abin da Allah bai ɗora musu ba, sai suka ɓata, suka bi tafarkin shaiɗan, waɗansu ma suka kore wa Allah siffofin da ya tabbatarwa da kansu da kansa, waɗansu kuma suka yi ƙoƙari su kwatanta wannan siffofin da siffofin bayinsa. To saboda haka yana da mahimmanci idan ka san siffofin Allah ka tabbatarwa da Allah su kamar yadda ya tabbatarwa da kansa wannan siffofin. Ina ga za mu tsaya nan saboda lokaci, insha Allahu zuwa lokaci na gaba za mu ɗora akan wannan darasi namu mai mahimmanci kuma mai fa'ida, darasin Asma'illahi Husna.